Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina sake farin cikin haɗuwa da waɗannan fuskoki a wannan gari mai albarka na Rano, a wannan masallaci na Juma'a, masallacin shehun malami a Sheikh Abubakar Gumi, don tattaunawa akan ɗaya daga cikin, ko kuma ce ƙashin bayan aƙidar addinin Musulunci. Gurare da dama da kuma a cikin hadisai da yawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya umarce shi ya yi addini irin na Annabi Ibrahim. Kuma annabin ya mana bayani an turo shi ne da addini na Annabi Ibrahim. Idan ka bibici Ƙur'ani, za ka ga filas, jigajigan ginshiƙan da suke ɗauke da addinin Annabi Ibrahim shine alwala walbara. Menene alwala? Soyayya da zuciyarka, soyayya a cikin maganganunka, soyayya a cikin ayyukanka ga duk wanda ya so Allah, iso manzan Allah, yake da'a ga Allah da manzan Allah. Albara'u kuma saɓanin haka ne ga duk wanda ya saɓa wa Allah da manzansa, ikaucewa hanyar daidai. Idan muka lura da wannan, to za mu fahimci cewa wannan maudu'i ɗin asali ne yana da rassa da dama. Wannan nisa a cikin rassan sai na ɗaukan mana ɓangare ɗaya, shine magana akan albara'u, shine tattaunawa akan waye ya kamata ka ƙi shi saboda ya ƙi Allah, ya ƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Abu Dawud ya yi ruwayar hadisi daga Auf bin Malik, wanda duk da maganganu da suka je suka dawo, hadisin dai ya samu kuɓuta. Auf bin Malik ice manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce iftaraqatil yahudu ala 71 firqa. Ice Yahudawa sun kasu kaso 71, baki ɗayansu kuma ‘yan wuta ne idan ban da guda ɗaya. Haka Nasara ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ice sun kasu kaso 72, baki ɗayansu ‘yan wuta ne in ban da guda ɗaya. Ice da sannu al'ummata za ta kasu kaso 73, kuma baki ɗayansu ‘yan wuta ne idan ban da guda ɗaya. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya Rasulallah, ma hum, suwaye wannan guda ɗayan? Saboda abu ne na tashin hankali a kana cikin al'umma, amma al'ummar za ta yage kaso 73, a ce kuma duk 'yan wuta ne in ban da guda ɗaya. A barka kai kaɗai ka lalubu, abu ne wato a damar kuɓutar, damar gano ta kaɗan ne. Shi isa nan take suka nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wai wacce guda ɗayan nan? Annabi ya ce aljama'a, ice wanda suke suna tattara akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwayar ice wadda ta kasance akan abin da ni nake kai da sahabbaina. Daga nan za ka gane wasu sun fita, don Annabi ya ce abin da ni nake kai da sahabbaina. Ikuwa Ƙur'ani ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Idan wasun ku sahabban Annabi suka yi imani da irin abin da ku sahabban Annabi kuka yi imani da shi, to lokacin ne suka shirya. Wanda kuwa ya juya baya ku, Allah ya ce wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. Idan suka juya baya suka ƙi tsayuwa akan irin abin da ku sahabban Annabi kuke kai, to shikenan kuma sun shiga cikin saɓani da rikici. Allah ya ce fa sayakfikahumullahu wa huwas samiul alim. Da sannu ya Muhammadu, Allah zai ji maka da su, Allah ɗin kuma mai ji ne mai gani ne. Daga nan za mu gane duk wanda yake zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita. To albara'u, ƙiyayyenmu ko dole ta sauka a kansa. Ina jin an gane. Daga cikin ƙungiyoyin nan 72 wanda duk batattu ne in banda guda ɗaya da take kan abin da Annabi ike kai.
da sahabbansa. To a cikin wannan ƙungiyoyi 72 akwai wata ƙungiyar mutane wanda suke ɓatattu ne kuma suna ɓatarwa, wanda da nassin hadisi ‘yan wuta ne, kamar yadda hadisi ya tabbata a sama 72 duk ‘yan wuta ne, wanda ba kowa ba ne ba illa masu aƙidar Shi'a ar-Rafida, wanda suka saba wa sahabban Annabi, suka saba wa manzan Allah, suka kafirta sahabban manzan Allah, suka ce Aisha da Hafsa fasikai ne, suka ce Ƙur'anin da yake hannunmu lalatacce ne, ba shi ne Ƙur'anin da aka saukar wa Annabi ba, suka ce Aliyu bin Abi Talib, suka ce Allah ne. Waɗannan mutanen humul aduwwu fahdharhum qatalahumullahu anna yufakun. Shi isa wato ɗaya daga cikin malamai ike cewa innar rawafida sharru mawwati alhasa min kulli insin natiqin aw jani. Ice madahu nabiyya wa khawwanu ashabahu wa ramawhum bizulmi wal udwani. Ice habbu qarabatahu wa sabbu sahbahu. Ice suka ce jadalani inda Allahi muntaqidani, faka'annama alun nabiyyi wa sahbuhu ruhun yadummu jami'uha jasadani. Ice fi'atani aqduhuma shari'atu Ahmadin bi abi wa ummi dhanikal fi'atani. Ice fi'atani salikatani fi subulil huda wa huma bidinillahi qa'imatani. Ice inna arrawafida, ice yan Shi'a al-Imamiyya al-Ithna Ashariya, ice sharru mawwaɗi alhasa, su ne mafi sharrin duk wani da ya taɓa taka doron duniya. Ice min kulli insin natiqin aujani, a cikin mutane ne ko kuma a cikin aljanu. Don kun san yadda ake da ahlus sunna a cikin mutane, to akwai ahlus sunna a aljanu. Yanda ake da kafirai a mutane, akwai kafirai a cikin aljanu. Yanda ake da musulmai a mutane, akwai su a cikin aljanu. Yanda kake da 'yan Shi'a a cikin mutane, haka kake da su a cikin aljanu. Kunna ɗara'iƙa ƙidada, da kansu suke faɗa, suka ce mu ma ɗin ai da kuka gan mu aƙida aƙida ne, haka muke, wasu arna wasu musulmi. To ice da 'yan Shi'ar musulmi da 'yan Shi'ar mutane da 'yan Shi'ar aljanu, ice su ne mafi sharrin duk wanda ya taɓa taka doron duniya, ko kare da alade bai kai su sharri ba. Saboda me? Ice madahun nabiyya wa khawwanu ashabahu. A raya wasu a ƙaryarsu suka yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma suka ce abokan annabin maha'inta ne. Ice wa ramawhumu bizulmi wal udwani, suka jefe su da cewa azzalumai ne kuma masu ƙetare iyaka. Haka zaka ji suna cewa wai Abubakar Siddiq wai ya ƙwace wa Fatima radiyallahu anha gonarta, gadan Annabi ya hana ta, an yi kaza an yi kaza. Ice habbu qarabatahu wa sabbu sahbahu, suka ce suna son iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma suka zagi sahabban annabin. Suka ce wai jadalani inda Allahi muntaqidani, suka ce wai da sahabban Annabi da alu baitun Nabi sallallahu alaihi wasallam wai abokan rigima ne, ba sa jituwa. Malam ya ce faka annama alun nabi wa sahbahu, ice yanda gaskiyar zance ike da iyalan Annabi alul baiti da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, misalinsu kamar ruhun ya dummu jami'aha jasadan, ice kamar wani rai ne guda ɗaya a cikin jiki guda biyu. Rai ne ɗaya aka tsaga shi cikin jiki guda biyu. Malamai suka ce wannan shine kaiwa makura wajen bayanin alaƙar sahabban Annabi da alu baitun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ice fi'atani aqduhuma shari'atu Ahmadin, ice da alul baiti da kuma sahabban Annabi wasu gungun mutane ne wanda aƙidarsu ita ce shari'ar Annabi Muhammad. Ice bi abi wa ummi zanikal fi'atani, fansar uwata da ubana ga wa'annan ɓangarori guda biyu, sahabban Annabi da kuma alu baitun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ice fi'atani salikatani fi subulil huda, ice wasu ƙungiyoyi ne guda biyu da suke tafiya akan gwadabe na shari'a. Ice wahuma bidinillahi qa'imatani, su ɗin suna tsaye akan addinin Wato ainihin Allah subhanahu wa ta'ala da ya turo manzansa da shi. Daga nan za ka gane aƙidar ashi'a ar-rafida, ka gane kuma aƙidar Ahlus sunna. Su Ahlus sunna suna son sahabban Annabi, suna son alu baitun nabi. Su kuma Rafida suna zagin sahabban Annabi, suna raya soyayyar alu baitun nabi. Ina cewa suna rayawa saboda idan ka karanta haƙiƙanin Shi'a zaka tarar da alu baitun nabi da a wato ainihin Annabin sallallahu alaihi wasallam duk sun zage su. Misali, idan ka koma cikin littafin Lillahi Summa Littarikh, zaka tarar suna cewa ai idan Annabi ya je lahira, babu shakka Allah sai ya kona farjin Annabi sallallahu, sai ya kona gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Suka ce saboda ya sadu da wasu mata arna guda biyu. Su a haukan da rashin hankali ana so ne a zagi Aisha da Hafsa radiyallahu anha, sai kuma aka zagi Annabi. I dama in zaka zagi matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko sahabin Annabi, zagin ba zai tsaye a kansu ba sai ya tsallaka kan shugaban tafiyar. Wannan kaga zagi ne cewa za a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kaza, za a yi mar kaza. Sun zagi Alhassan ɗin da Ali bin Abi Talib da Husaini ma, ta yadda suka ce wai wanda ya yi auren mutu'a karo na farko, wannan zinar da suke cewa mutu'a, idan kai wai za ka samu falala da girma kamar Alhassan. Idan ka ƙara yin na biyu za ka samu girma, za ka samu girma kamar Hussein. In ka ƙara na biyu kamar Alhassan. In ka ƙara yin uku kamar Ali bin Abi Talib. In ka ƙara yin na huɗu, wai Annabi ya ce za ka zama kamar shi a falala. Kaga wannan zagin su ne baki ɗaya. Kawai wani lalatacce mara mutunci kawai ya je ya yi zina da wata, kawai kuma ya kai Hussein matsayi, ba zai yiwu ba. Ya kai Alhassan matsayi, ba zai yiwu ba. Ya kai Ali bin Abi Talib, ba zai yiwu ba, ballantana ya ƙetara ya kai kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yake nuna mana munin aƙidarsu. Imamu Ibn Hazmin Az-Zahiri Al-Andalusi Al-Qurtubi, Amir ulama'i Andalus, a cikin littafinsa Al-Fisal fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal, ike cewa ahlu shan'i min hazihi al-firqa, ice mafiya munin zance da mummunar aƙida a cikin wannan ƙungiya ta 'yan Shi'a ɗin, ice su uku ne. Ice na farko, ice Aljarudiyya min Zaidiyya. Ice a Zaidiyya akwai Aljarudiyya, ice da su. Ice sannan wanda suke rufa musu baya, ice Al'imamiyya Arrafida. Ice na ukunsu, ice sai wa'anda suke ake ce da su Alghaliya. To idan muka lura a cikin wannan guda ukun, wanda suka dame mu mu a nan yankinmu su ne Al'imamiyya, Alisna Ashariya. Ina jin ana tare da ni. To idan muka duba, muka leƙa cikin aƙidarsu, za mu ga daga cikin aƙidarsu suna ganin cewa ƙur'anin hannunmu an canja shi, an jirkita shi, kuma ba wasu ne suka canja shi ba sai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Ibn Hazmin ice babu wani da zai yi aƙidar Shi'a alisna a shari'a face sai ya yadda da cewa ƙur'anin hannunmu ba daidai ba ne. Duk wanda ka gani yana aƙidar Shi'a alisna a shari'a, wannan aƙidarsa ce. To gashi daga malaminsu Alkulaini a cikin littafin Usulul Kafi aka ƙulla babi, littafinsa ne kuma malaminsu, ice babun, babi da zai magana cewa fihi naktun wa naftun minat tanzili fil wilaya, babi da zai magana kan cewa a cikin Ƙur'ani akwai reɗiya da saka cewa dangane da magana akan waliyan 'yan Shi'a, akan imaman 'yan Shi'a kai, cewa akwai maganganu na falala na limamansu wanda sahabban Annabi suka cire, aka sakace, aka reɗe su. Ike cewa su yayi ruwaya, ice daga Abdullahi bin Sinan, ice an Abi Abdullahi alaihi salam fi qaulihi ta'ala, faɗin Allah maɗaukakin sarki da Allah ice wa laqad ahidna ila Adama min qablu fanasiya. Ice zancen ba haka ike ba, su Abubakar da Umar su suka lalata shi. Ga yanda asalin zancen ike, ice wa laqad ahidna ila Adama min qablu kalimatin fi Muhammadin wa Aliyin wa Fatimata wal Hasan wal Husaini wal a'immata min dhurriyyatihim fanasiya. Wai haka Qur'anin ya sauka. Su Abubakar da Umar su suka lalata shi. Ga ɗaya daga cikin malamin su Alkashani, malamin su Alkashani a cikin muqaddima ta shida na Tafsirus Safi, wannan littafin 'yan Shi'a ne, ike cewa bayan ya zubo hadisai da ruwayoyi irin nasu da suke nuna ƙur'anin hannunmu lalatacce ne, jirkitacce ne, sai ya ce al-mustafadu min jami'i hadhihi al-akbar, abinda za a fahimta daga waɗannan ruwayoyi baki ɗaya, wa ghairuha, da wasu ma da ban kawo ba, minar ruwayati min tariqi ahlil baiti, na ruwayoyi da muka yi ta hanyar ahlul baiti, abinda za a fahimta innal qur'ana allazi baina azhurina, tabbas wannan qur'anin da yake gaban mu, laysa bi tamamihi, ba cikakken qur'ani bane, kama unzila ala Muhammadin, kamar yadda Allah ya saukar da shi ga Annabi Muhammad, bal minhu ma huwa khilafu ma anzalallah. Ice kai a cikin sama akwai abin da sabanin abin da Allah ya saukar ne. Allah cewa yayi e a gurin su Abubakar da Umar, suka share suka rubuta a'a a wajen. Ice wa minhu ma huwa mughayyarun muharraf, ice a ciki kuma akwai abin da an canja shi, an jirkita shi. Ice wa innahu qad huzifa anhu ashya'un kathira, ice kai an goge abubuwa da yawa a cikin wannan Qur'anin, minha ismu Ali, a ciki duk inda aka ambaci Ali bin Abi Talib, sahabbai sun taru sun yi mitin sun goge, fi kasirin min al-mawadi, a wajaje daban-daban. Imam Zahiri, Ibn Hazmin Az-Zahiri, ice babu makawa, abu ne sananne, duk wanda ice akwai canji a cikin Qur'ani, wannan mutumin kafiri ne, inji Imam Ibn Hazmin a cikin Al-Fisal. I ƙwarai kuwa, don ku Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukar da Qur'ani, mu muka jibinta wa kanmu ba da kariya ga Qur'anin, babu wani da ya isa ya zo ya canja shi ko ya cire wani abu a ciki. Sai wani yau ya zo ya ce an canja an cire, kenan Allah ya yi magana kuma ba haka ba ne, wanda wannan kuma kafirci ne. Daga cikin aƙidarsu, aƙidar 'yan Shi'a shine cewa Aisha da Hafsa radiyallahu anhuma kafirai ne. Ga malamin su a Sayyid, ya sunansa, Sayyid Hussein Al-Musawi, a cikin littafinsa Lillahi Thumma Littarikh ya kawo ruwaya daga malamin Shi'a da suke ce da shi As-Sayyid Aliyu Gharwi, As-Sayyid Ali Gharwi sunan malamin su ne, sai an yi haƙuri da jin sunayen. Ice innan nabiyya sallallahu wa ala alihi, ice tabbas annabi salati itabbata a gare shi da iyalan gidansa, labudda ba makawa ayyadkhula farjahun nara, ba makawa sai gaban annabi ya shiga wuta, li'annahu wata'a ba'd al-mushrikat, saboda ya sadu da wasu mata mushrikai. Sai as-Sayyid Musawi ya ce abin da yake nufi da wannan magana, zawajuhu min Aisha wa Hafsa, wai auren Aisha da Hafsa yayi su ne mushrikai. Bayan ku ga Allah yana gaya mana a cikin Suratun Nur, ice innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum, waɗanda suka zo da sharri da ƙage, ya ku ali Abubakar, wanda suka yi muku sharri da ƙage na cewa ‘yarku ta yi zina, wasu mutane ne da kuna rayuwa daga cikin, kuna rayuwa da su a cikin ku suke. Allah ice la tahsabuhu sharran lakum, kar ku taɓa zaton wai wannan sharrin da aka yi wa Aisha wannan sharri ne a gare ku, bal huwa khairul lakum, alkhairi ne a gare ku. Allah ya ce li kulli imri'in minhum maktasaba min al-ithmi, kowa zai girba abin da ya shuka na zunubi. A wani wajen Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatukum. Allah ya ce annabi ya fi ku yanci da kanku, Wannan magana tana nufin idan annabi ya ce a tsaya, kai kuma kana so a zauna, to annabi ya fi ka ‘yanci da kanka, dole a yi abin da annabi yake so, a bar wanda kai kake so. Allah ice wa azwajuhu, matan annabi kuma ummahatukum, iyayenku ne mata, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Mun sani kwa da Aisha da Hafsa matan annabi ne. Allah a wani wajen yi magana katraddi ga zagin Aisha da Hafsa, ice alkhabithatu lil khabithin, lalatattun mata na lalatattun maza ne, wal khabithuna lil khabithati, lalatattun mazaji na lalatattun mata ne. Ice wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibati ulaika mubarra'una mimma yaquluna lahum maghfiratun wa rizqun karim. Allah ice Aisha da ake wa wannan sharrin kubutacciya ce daga abin da ake masal kwatanta ta da shi, kuma wato ainihin a'a, duk wanda ya mata sharri, kamar yadda Allah ya faɗa a baya, zai girbi abin da ya shuka. Mu dawo farkon zancen. Allah ice lalatattun mata na lalatattun maza ne. Idan ka ce wa Aisha da Hafsa mazinata, arna, kafirai, to lalatattun mata na lalatattun maza ne. Ina jin zancen ba zai faɗi ba ko? To wannan yake nuna mana muni da ɓatanci na aƙidar Shi'a, da kuma cewa lallai mai barranta daga gare su. Malaminsu Ayatullahil Khumaini, haka suke ce da shi Ayatullahil Khumaini, a cikin littafinsa Hukumatul Islamiyya ike cewa inna lil imami maqaman mahmudan wa darajatan samiyatan. Ice tabbas duk wani limami na Shi'a yana da wani matsayi abin yabo da wata daraja maɗaukakiya. Ici gaba da zance yana cewa wa inna min daruriyati mazhabina, ice daga cikin abin da larura ne a cikin aƙidar mu ta Shi'a, dole kai imani da shi idan kai ɗan Shi'a ne, anna li a'immatina maqaman la yablughuhu malikun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Lallai limamanmu, wannan limaman nasu 12, suna da wasu matsayai da annaba mala'ikun Allah su Jibrilu ba su kai wannan matsayin ba. Manzannin Allah tun daga kan annabi Nuhu har kan annabi Muhammadu ba su kai wannan matsayin ba. Shi yasa ɗazu na gaya muku har annabin sun zaga, ana shiga rigarsa ne a fake a yi wani zancen. A cikin aƙidarsu 'yan Shi'a suna da aƙidar cewa wa'annan limaman nasu sun san gaibu. Ga malaminsu Alkulaini ya ƙulla babi a cikin littafinsa Alkafi, ya ƙulla babi cewa innal a'immata alaihimus salamu ya'lamuna mata yamutuna. Ice limamansu sun san yaushe za su mutu, wa annahum la yamutuna illa bi ikhtiyarin minhum, kuma su ɗin ba sa mutuwa sai sun yarda. Ya ƙara ƙulla wani babin cewa innal a'imma alaihimus salam ya'lamuna ilma ma kana wa ma yakunu wa annahu la yakhfa alaihim shay. Sun san abin da is faru da wanda zai faru nan gaba, kuma babu wani abu da yake ɓoye musu. Kaga wannan ilimin Allah ne shi kaɗai. Malamin su Alkulaini a cikin littafin Alkafi, in kuka lura ina faɗar zancen su ne daga gurin malaman su ko daga yayi ruwaya daga Abu Abdullahi, ice inna dunya wal akhirah, ice tabbas da duniya da lahira, lil imami, ta fa limaman Shi'a ne, yad'uha haythu yasha, yana sa ta inda ya ga dama, wa yarfa'uha ila man yasha, ya ba wanda ya so. Yanzu a aqidar Shi'a, wanda ka gan shi an mar haihuwa to limamin Shi'a ne ya bayar, wanda aka yi mar mutuwa limamin Shi'a ne ya kashe shi, wanda aka azurta. Wannan shigege ne da kutse a cikin rububiyar Allah maɗaukakin sarki. Bayan kuwa mu a cikin littafin Allah, Allah yana cewa qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaiba wala aqulu lakum inni malak in attabi'u illa ma yuha ilai.
Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa Allah ice da shi, ka gaya musu ya Muhammadu, ni fa bana ce muku indi khaza'inullahi, taskokin arzikin Allah fa ba a hannuna suke ba, wala a'lamul ghaiba, kuma ban san ilim, ban san gaibu ba, wala aqulu lakum inni malakun, kuma ni ba mala'ika ba ne, in attabi'u illa ma yuha ilai, sani dai kadai ina bin abin da Allah ya yi min wahayi ne. Wannan shine matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa a Qur'ani. Su kuma ga bayanin shehunansu can da suke yi daga bakunansu. A wani waje Allah ya ce inna Allaha indahu ilmus sa'a, Allah fa a wajensa ne ilimin yaushe Allah zai tashi alkiyama ike, wa yunazzilu al-ghaitha, kuma shine yake saukar da ruwa, wa ya'lamu ma fil arhami, shi ya san abin da mahaifa take ɗauke da shi, wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, raifa bai san me zai same shi ba nan gobe, gobe ta yau Juma'a, gobe Asabar, bai sani ba, gobe ana nufin nan duniya, gobe kiyama, babu wanda ya sani. Amma su sun ce limamansu san abin da ya faru da wanda zai faru nan gaba, kai ba wani abu da yake ɓuya. Wannan ƙaryata Ƙur'ani ne, wannan shigege ne a cikin rububiyar Allah. Suka ce kuma wai su limamansu ne suke raba arziki. Allah kuwa ya ce wa inna lana lal akhirata wal ula, arzikin duniya da na lahira namu ne, mu muke ba wanda muka ga dama, mu hana wanda muka ga dama. Kaga ka kalli wani ka ce yana raba arziki, ya ba wanda ya so, ya hana wanda ya so, kana tashin Allah ne daga kujerarsa ta rububiyya, kana ɗora waninsa akai, wanda wannan abu ne a sarari cewa wanda yake aikata wannan kafiri ne. Daga cikin aƙidar 'yan Shi'a akwai abin da ake ce da shi ar-raj'atu, cewa wanda ya mutu zai iya dawowa a cikin wannan rayuwar. Ga wani nan sunansa Ibrahim, ya mutu, to bayan shekara 30 zai iya dawowa. Wannan kuma aƙida ce wanda an yi kwafo ta ne, an yi dakonta daga addini na Yahudanci. Su Abdullahi bin Saba al-Yahudi su suka shigo da wannan aƙida ɗin cikin addinin Shi'a. Bayan ku Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. A wani wajen Allah ice wasi'a rabbi kulla shay'in ilma. A wani wajen Allah ike cewa innahu bi kulli shay'in alim. Duk wannan kayan Allah ne, ka ɗauka ka bawa wani, kana tashin Allah ne daga matsayinsa, kana ɗora waninsa. Daga cikin aƙidar 'yan Shi'a akwai abin da ake ce da shi almuta'a, almuta'atu, auren muta'a, wanda dama kana kallonsa kawai ka san karuwanci ne, amma kuma mai license a wajen 'yan Shi'a. Shine ka ga wata kawai ta burge ka, ta yi ma, kawai sai ka ce zan yi mutu'a da ke a 700 nan da safiya. Sai ta ce to na yadda, shi ke nan. Wai suka ba ta 700, sai ku shiga ɗaki har safiya, to an gama. Don Allah wannan menene? Karuwanci ne kawai dai, an ƙi aje a kama ɗaki ne. Daga cikin aƙidarsu, ina yi da sauri-sauri saboda ana ta nuna mun babu lokaci, sun taso ni takanas ta Kano kuma sun zo sun shaƙe ni. Ana tare da ni? Daga cikin aƙidarsu suna ganin cewa sahabbai baki ɗayansu arna ne, duk sun zama arna bayan mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga malaminsu Alkulaini a cikin littafin Furu'ul Kafi ice daga Abu Ja'far, ƙarya ike wa Abu Ja'far kuma alaihi salam, ice wai kanan nasu ahla riddatin ba'da Nabi sallallahu alaihi wasallam illa thalasa. Wai baki ɗaya sahabbai sun yi ridda bayan barin duniyar Annabi in banda mutum uku. Daga cikin wannan mutum ukun suwaye? Ice Miqdad bin al-Aswad, ice Abu Zarr al-Ghifari, ice Salman al-Farisi. Sai na ce kaji jahili, bai faɗi Usman, bai faɗi Al-Hasan ba, babu Al-Husaini a ciki, babu Aliyu.
Duk babu su. Duk kenan ja haɗe ko? To Allah isa waƙi. Ga malamin su Almajlisi a cikin Biharul Anwar, ice an maula li Ali bin al-Husayn, wai daga wani maula na Ali bin al-Husayn yake cewa kuntu ma'ahu alaihi salamu fi ba'd khalwatihi, ice na kasance tare da Ali bin al-Husayn daga cikin khalwa ɗinsa da yake yi na ibada. Ice sai na samu dama, fa qultu inna li alayka haqqan, ice ni fa haƙƙi ne a kanka na ina tambaye ka ka gaya mini gaskiya. Ala tukhbiruni an hazaini rajulaini, shin ba za ka bani labari ba dangane da waɗannan mutanen guda biyu, an Abi Bakr wa Umar? Ka gaya mun wai me aqidar Abubakar da Umar ne? Faƙala, wai sai ya ce da shi kafirani, kafirai ne, kafirun man ahabbahuma, wanda ya so su ma kafiri ne. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, man ahabbun nasu ilaika ya rasula, man ahabbun nasi ilaika ya Rasulallah, waye mafi soyuwar mutane a wajenka ya manzan Allah? Yace Aisha. Aka ce minar rijali ya Rasulallah, daga mazaje ya manzan Allah? Yace abuha, babanta Abubakar. Sai kuma wani ya ce wanda ya so Abubakar da Umar kafiri ne. A daidai lokacin da Annabi yake cewa ba wanda yake so kamar Abubakar ɗin. Sai mu ga ina za a sauke zancen ko? Allah Maɗaukakin sarki kuwa yana cewa wasabiquna al-awwaluna minal muhajirina wal ansari wallazina ittaba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abadan zalikal fawzul azim. Allah yana cewa ya yarda da su, wani kuma yana cewa kafirai ne. Imam Tahawi yana bayani dangane da aqidar Ahlus sunna dangane da sahabbai, ice wa nuhibbu ashaba Rasulallah, kuma muna son sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala nufritu fi hubbi ahadin minhum, ba ma ƙetare iyaka a cikin son wani daga cikin sahabban Annabi. Ƙetare iyaka shine sahabban Annabi ba ma'asumai ba ne, sahabban Annabi mutane ne, sa iya samun saɓani a tsakaninsu, wani ya saɓa wani, wani ya ɓata wani rai. Wannan baya sa Ahlus sunna ya goyi bayan ɗaya izaki ɗaya. Ahlus sunna ba sa haka. Shi isa duk rigingimu da aka samu tsakanin Muawiya da Ali bin Abi Talib, tsakanin wane da wani, Ahlus sunna baya taba shiga ya kankane ya je ya ce yana goyon bayan wane izagi wane. A'a, saboda Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya yarda da su. Wai me isa Allah ya ce ya yarda da su sannan su suka yarda da shi? Saboda tunkan Allah ya halicce su, lokacin da ya halicci alƙalami, ice rubuta abin da zai faru daga farkon duniya zuwa ta, ya rubuta a Lauhul Mahfuz, da wane da wane da wane sahabban Annabi ne kuma na yarda da su. Ina jin an gane. Sannan kuma Allah ya halicce su daga baya kuma suka yarda da Allah. Shi isa Allah ya ce na yarda da su, sai su ma suka yarda da ni. To ya za kuma Allah ya yarda da mutum na ji ka ji kana jefa kanka cikin rigima da shi? Wala natabarra'u min ahadin minhum, ba ma bara'a mu barranta da wani daga cikin su. Wa Imam Tahawi ike cewa wa nubghidu man yubghiduhum, kaga albara'u ta fito, ice muna kin duk wanda ya ƙi su. Shi yasa na gaya mana tattauna akan aqidarsu magana ce akan alwala wal bara. Na daga aqidar Ahlus sunna barrantuwa daga 'yan Shi'a. Imam Tahawi ice wa nubghidu man yubghiduhum wa bighairi alkhairi yadhkuruhum, wanda in ka ji ya ambace su to zagin su zai. Yace wala nadhkuruhum illa bi khairin, ba ma ambatan sahabban Annabi sai da alkhairi. Ice wa hubbuhum dinun wa iman, ice san su addini ne kuma imani ne, wa ihsanun. Ice wa bughduhum kufrun wa nifaqun wa tughyanu, ice kin su kuma Munafunci ne, kafirci ne, ƙetare iyaka ne. Haza i'tiqadu Shafi'i wa Malikun wa Abi Hanifata thumma Ahmad yunqalu, fa in ittaba'ta sabilahum famuwaffaqun, wa in ibtada'ta fama alayka mu'awwalu. Wannan kuwa maganar da Imam Tahawi yayi, to shine aqidar Imam Shafi'i, ita ce aqidar Imam Malik ibn Anas, Imam Daril Hijra, wanda muke bin mazhabinsa a wannan yanki inda malikiyar gaske ake. Shine aqidar Imam Abu Hanifa, shine aqidar wato ainihin Imam Ahmad. Idan ka bi hanyar su to ka dace, amma idan ka saba musu to shikenan kuma ka zama dan bid'a. A cikin aqidar 'yan Shi'a akwai abin da ake ce da shi taqiyya. Zai iya rayuwa da kai shekara 15, 20, 30 bai nuna ma aƙidarsa ba wallahi. Idan ya zo, idan kai ahlus sunna ne titir, sai ya zama ahlus sunna titir. Idan kai baƙin ɗan biɗa ne, sai ya zama baƙin ɗan biɗa ɗan faira irinka. Idan kai kaza ne, sai ya zama haka. To wannan taƙiyya kenan. Ina jin an gane. Wannan yana cikin littattafansu, yana cikin maganganun malamansu. Allah isa ana tare da ni. Ga imam malaminsu Alkulaini a cikin Usulul Kafi ike cewa wala dina liman la taqiyya lahu, ice babu addini ga wanda ba shi da taqiyya. Kaga ba wani shirmi, kaga taqiyar an maida ita kamar la ilaha illallah, ba duk wanda baya taqiyya arni ne wai. A wata ruwayar kuma la imana liman la taqiyya la. Bayan ku Allah yana cewa ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah. To da yake Allah ya kira wanda suka yi imani da Allah ne, dan shi akwai bai imani da Allah ba. Ice ku ji tsoron Allah, ku zama tare da mutanen da suke gaskiya, masu gaskiya, masu faɗar gaskiya. Taƙiyya ku ƙarya ne, munafunci ne, ka ɓoye wata aƙida a ranka ka bayyana wadda ba ita ba. To ana ta ce mun lokaci ya ƙi. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda ne kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. A wannan shine sukuwa da zamiya a ƙwararren lokacin da malam ya samu akan mawdu'i na alwala'u wal bara'u. Lam.